Shirin Mahangar Siyasa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa. Shiri ne da muke tattaunawa da manya-manyan 'yan siyasa, wato masu ruwa da tsaki kan al'amuran da suka shafi siyasa. A yau Allah cikin ikonsa muna tare da ɗaya daga cikin gaggan 'yan siyasa, musamman na nan jihar Kaduna, wato Haruna Sa'id Kajuru, wanda aka fi sani da AG. Shi ba bako ba ne saboda tsayuwansa a takarar gwamnan jihar Kaduna ba ma karo ɗaya ba. Akwai kuma rawan da ya taka sosai dangane da jagorancin siyasa a nan jihar Kaduna. Alhaji, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Za mu tattauna da shi insha Allahu domin jin wane ne shi, wani kuma wace rawa ya taka tun daga farko-farkon fara shigowar shi siyasa zuwa yau, tunda an dama da shi a baya, a yanzu kuma ana damawa da shi, kuma inda tsawon rai insha Allahu za a ci gaba da damawa da shi. Alhaji, karo na biyu barka da zuwa.
Barka da.
To, ko za mu ji takaitaccen tarihi?
To, a taƙaice ni mutumin Kajuru ne kamar yadda sunan ya gabata. An haife ni a Kajuru, na fara makaranta amma a jihar Jigawa a yau, lokacin ana jihar Arewa kafin a raba jihohi zuwa kamar yadda suke a yanzu. Saboda al'ada yadda aka saba a da, yayana yana aiki a can, ya ɗauke ni na fara karatu a Ɗan Zomo na firamare. Daga bisani da aka raba jihohi aka dawo da shi jihar Kaduna, a tsohuwar jihar Kaduna, sai ni na koma gida na ci gaba da firamare. Bayan na kammala firamare a nan sai na tafi makarantar sakandare ta Tafawa Balewa Memorial College da ke Samaru Kataf. Daga nan aka canza mani makaranta lokacin ana yin waɗansu jarabawa na sanin inda ya fi dacewa a kai mutum, irin wani ne ya fi ƙwarewa, sai aka kai ni makarantar horon malamai na Katsina wanda ake kira Katsina Teachers College. A nan na gama, na fito na fara koyarwa a Zaria na firamare, na kuma shiga jami'a na fara diploma a fannin akanta. Na ƙara na yi digiri a fannin akanta, na yi bautan ƙasa, na kuma koma koyarwa na sakandare a Zaria ɗin, na kuma fara karatun ƙara zurfafa karatu, wato digiri na biyu. Daga nan sai jami'a ta ɗauke ni na koyarwa, na fara koyarwa a nan. Daga bisani kuma sai bankin jihar Kaduna da Katsina suka gayyace ni don in zo in yi aiki tare da su. Na ɗauko hutu daga jami'a na fara a nan, kuma sai aka bani general manager na kamfanin sa jari na jihar Kaduna a shekara ta biyu, wato bayan na yi shekara ɗaya kenan. Daga nan na yi shekara ɗaya a nan kuma sai aka bani mukami na babban akanta na jihar Kaduna, wato accountant general. Na yi shekara 11 ina wannan aikin, sai aka gayyace ni na in yi siyasa, wanda a farko ba cikin wani harkar nake ba tunani ba. So na fara, Allah bai ba da nasara ba, sai aka bani shugaba na farko na wani ofishi da aka buɗe na duba diddiƙin kuɗin shiga daga kuɗin ma'adanai na ƙasa, wanda ake kira NEITI a yanzu. To na yi ɗan shekaru nan, sai na dawo na sake yin takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, I mean CPC. Allah bai bada nasara ba, amma dai mun samu nasarar zaɓe, sai dai ba mu samu nasarar shiga ofis ba. To bayan mun yi wannan, muka koma muka ci gaba da harkokinmu. Sannan daga bisani aka jam'iyya ta Ta koma ɗaya, ta koma wata jam'iyya, a ita jam'iyyar CPC ɗin kenan, ta gamayya da wasu jam'iyyu, muka koma APC. Daga bisani na bar jam'iyyar APC ɗin, na koma wata jam'iyya na SDP, na sake yin takara nan. Daga nan kuma zuwa ga yau mun fito daga jam'iyyar SDP mun dawo jam'iyyar PDP. Mun yi takara jam'iyyar PDP, Allah ya bani nasara ba. Don wannan takarar da muke magana na gwamna ne, na mu samu fice na an san tiket ba a yanzu. To, a taƙaice abin da zan iya cewa kenan na labari na.
To, gashi ka fara magana cewa an gayyato ka na ka tsaya takara, ko kuwa an gayyato ka cikin siyasan a baya ce, amma baka yi bayani ba. Kamar yaya an gayyato ka cikin siyasa?
Eh to, lokacin da zango na farko na demokradiyya ɗin da muka shiga ciki yanzu, gwamnan lokacin Ahmed Muhammad Makarfi ya kasance zai gama lokacinsa na biyu, wanda kuma sanin kowa ne a tsarin mulki babu sabuntawa daga wannan. To wannan sai ya haifar da buƙata na wane ne ya kamata ya maye gurbinsa bayan lokacin shi ya ƙare. To ga dubi mutane suka taho gare ni na ganin cewa ya kamata in zamanto ni ne na anshe shi a bisa kan wannan aiki idan ya gama. To wannan shine gayyatan da nake nufi. To mun yi ƙoƙarin samun fahimta a wannan saboda tunanina ba haka yake ba. Tunanina a lokacin shine gab da zai bar aiki ni ma in bar aiki bayan ya tafi. Wato na yi, kamar da na faɗi baya, na yi dogon lokaci ina accountant general. Na kawo sauye-sauye da dama, saboda haka ina ganin duk abin da zan ƙara na ci gaban wannan harka na shugabanci na wannan ofis, ina ga kamar na yi. Sai na ga cewa to idan gab da zai tafi, sai in sa takardata ta barin aiki wata 3 kafin ya tafi, wanda za ta ƙare wata 3 bayan ya tafi. To haka ƙa'ida ta nufa ga wanda yake da wannan mukami, sai ya ba da notice na wata 6. To wannan shine tunanina. To kafin ga wannan shine wannan buƙatan ta taso. To kaga ba tunanina ne cewa in yi takara ba ko in shiga cikin siyasa tsundum a lokacin. To amma wannan shi ya haifar da shiga na ɗin har da na yi takara ɗin. Abin da nake nufi da gayyata ɗin kenan.
To ka faɗi sauye-sauyen da ka kawo wanda kake ganin da su ma ƙila ayyukan da ya kamata a ce kayi kayi. Ko za mu ɗan ji wasu daga ciki?
To, na lokacin da na samu kaina a wannan mukami na accountant general, akwai abubuwa da na fahimta wanda ba su tafiya daidai. Cikinsu shine yadda ake gudanar da shi kanshi wannan ofisi na shugaban accountant ɗin, wanda a bisa tsari shine shugaba na dukkan shiga na kuɗi da kuma fita na kuɗi a jiha, da kuma yadda za a sanya su a cikin takarda na cewa ga bayanai wanda kowa idan zai fahimta cewa ga yadda aka yi kuɗi suka shigo, nawa suka shigo, ya aka kashe su, ta wani fanni aka kashe su, saboda kowa yana da 'yanci ya san abin da jiharsa take ciki, musamman na yadda ta samu kuɗi da kuma yadda aka kashe kuɗin. To sai na fahimci cewa na farko dai ita kanta ministry da take shuga jagorantan wannan office ɗin, wato Ministry of Finance, ba ta da wani account nata na kanta wanda take kashe kuɗi, sai dai ta shiga cikin baitul mali na gwamnati, wanda a tsari ba wata ministry ko office da ya kamata ta sa hannunta a ciki, sai dai a bata kaso a raba ma kowace ministry. To wannan dole na tsai da shi, na samu haɗin kai na kange Tsarin wannan ko na samu ana kashe kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, wanda a ofis ɗin sai a buɗe wani abu wanda ake kira imprest. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba a rana ana iya kashe shi sau biyu, a je banki a sake ɗibo kuɗi, wanda duk bai dace ba. Na hana wannan. Daga bisani aka buƙaci wannan batun da ake yi na yanzu cewa wai wani single treasury account, ana ta yaba ma gwamnati kamar wani abu ne sabo. Tun lokacin ne a jihar Kaduna na ƙirƙiro shi cewa dole kuɗin shiga na gwamnati ya zamanto ba wanda zai iya sanya hannu a kansa, a cikinsa ya ɗibo wani abu, kuma dole a tattara shi bai ɗaya, kowane tsari ya kasance shugaba ma yana sanin cewa nawa ke shiga cikin kuɗin baitul mali.
Tun a wancan lokacin.
Tun lokacin mun kai wannan. Saboda haka wannan abin da ake yanzu wani abu ne ba wani abu sabo. Na gaba mun kawo tabbatar da cewa albashin da ake ba mutane kowa an sa shi a tsari ɗaya na jiha, wanda yanzu shine suke magana IPPIS a tarayya, wanda shi yake haifar da fitina yanzu tsakanin ASUU, wato malaman jami'a wanda su ba su su shiga ciki ba, sojoji ba su shiga ciki ba. To mu mun kawo tsarin nan na tabbatar da an yi albashi bai ɗaya tun a lokacin na kawo shi a jihar Kaduna. Waɗansu jihohi sun biyo ni suka yi wannan. Sannan ni na kawo na ƙirƙiro sanin cewa maimakon a baiwa mutane kuɗi su tafi kai tsaye kawai yawo ko kuma aiki, sai sun dawo su ce na kashe shi kashi ta hanya kaza, yana haifar da fitina. Alal misali, lokacin da aka bani wannan mukami na accountant general, albashi na dududu 48,000, amma
Ko ɗari bai kai ba.
Watan da na shiga ɗin, mako na biyu da na shiga zan tafi tafiya, aka kawo min kuɗi na tafiya 250,000, wanda ya nunka albashi na sau fiye da biyar. Na tafi, aka ba mu masauki kyauta, aka ba ni abinci kyauta, saboda taron da muka tafi na kasafin kuɗi na jiha, na ƙasa, wanda ake rarraba kuɗi kowane wata, kowace jiha a bata nata kaso da ita da ƙananan hukumominta. To na dawo, yanda zan ce ga yanda na kashe kuɗin ya zama fitina. Na ga cewa wannan yanda ake yi, inda wani ne da aka bashi wannan sai ya dawo yana neman ƙari. Haka kuma ake yi. Direban ka ma sai ga ya nemi kuɗin da kai za ka nema. Sai na ga cewa wannan yana haifar da rashawa da ƙazanta. Shi ma na kawo tsari na cewa a ba mutum kuɗin da ya dace da shi. In ya kwana a itace ne, ya kwana a makwabcin, a wani ɗan uwan shi ne ya bashi masauki, wani ne ya bashi masauki, wannan ba wani abu ne na gwamnati ba. Na tsara wannan kuma gwamnati ta samu ta karɓe shi. To shi ya samu karɓuwa a jihar baki ɗaya da kuma ƙasan baki ɗaya da kuma sauran jihohi duka a zuwa ga yau. Ko da yake na ba da shawaran cewa kowane shekara 3 a riƙa ziyartar wannan tsari, saboda idan don naira 20,000 ake ba mai ƙoluwan mukami, wato kamar kwamishina da permanent secretary a lokacin tsarin da muka yi kenan, in zai tafi gari mai tsada kamar Lagos, Abuja, Port Harcourt da irin waɗannan wuraren. Muka rage shi kuma idan za ka tafi wuri kaman Gusau, kamar za ka tafi waɗansu garuruwa wanda ba su kai waɗannan ba, kashi uku muka sanya su kuma suka samu karɓuwa. Sannan na kawo sabon yanayi na yanda aikin zai kasance, an san menene gwamna ko shugaban ƙasa ya yi da kuɗi kai tsaye, ba sai ka wahala ba. Za a gane cewa kasafin kuɗi ga yanda aka yi shi, ga kuma yanda shi shugaba ya kashe kuɗin. Ya bambanta, ya kauce ma ƙa'idan da ya bi ko bai kauce ba. Ya kuma ina ne kuma ya fi ƙarfafa aiki, Duk za ka gane. Sai na kawo sabon tsari na yadda za a riƙa gudanar da wannan, tabbatar da wannan. A ga sunan dai, mun kai lissafta abubuwan da na kawo suna da yawa.
Suna da yawa.
Ba su kuma mun kawo yanda a jiha, alal misali, za ka zo ka tarar da cewa mutane ga ministry ministry za a ba su kuɗi kaso a kowane wata na wanda ake kira overhead, wanda shine na yau da kullum na gudanar da aiki. Amma sai kuɗin nan ya ƙare a ofishin babban sakatare da kuma kwamishina, su kaɗai ke gudanar da kuɗin nan, bayan a tsarin suka kawo na buƙatan kuɗin sun nuna cewa akwai ofisoshi daban-daban wanda kuɗin za a raba ma mutane, to ba a raba. To sai muka na tabbatar da cewa dole haka ɗin yayi, sai an yi taro, an yi kasafin kuɗin nan, in ba an ba da, sun kuma kawo mun rahoto a ofis ɗin Accountant General cewa ga yanda aka yi kaso kuɗin, aka kasa kuɗin. Kuma su wanda aka ba kuɗin na wurare daban-daban a ministry ministry, su ma sai sun ba da bayani yadda suka gudanar da kuɗin.
A duk ma'aikatu.
Ma'aikatu kenan duka. To kaga kaɗan kenan da abubuwan da muka yi wanda ya canza launin yadda ake gudanar da mulki ma ita kanta a ƙasan baki ɗaya.
Ba ma nan Kaduna ba.
Ba na jihar Kaduna ba. Kuma ya kawo raguwa na sace-sace da ake yi. Al misali, kamar lokacin da na ce mun yi sanya ma'aikata a kwamfuta, kowane ma'aikaci. Kuma abin da na manta faɗi maka shine mu muka fara tabbatar da cewa kowa ya tafi banki, an biya shi albashin shi a banki. Ni na tabbatar da wannan. Na zo na tarar da kowa ana ba shi kuɗi a hannu, sai kuma mutane su ta ƙara ma'aikata na ƙarya, na bogi, saboda ana ba da kuɗi. A ƙarshe wanda ke biyan albashi shi mai kuɗi ne kowane wata, da abokan da suke wannan almundahana. Muka ce dole sai an tabbatar da kowa ya tafi banki, saboda banki ya kamata idan kai mutum ɗaya da kake ansan kuɗin mutane 10, to ta ya za ka anshe shi? Ko da yake an samu, duk da haka an samu waɗansu bankoki, Bankuna wanda suka riƙa haɗa kai da waɗannan ɓata gari suna, amma ya fi sauƙi a kama su da saboda tsarin, saboda an kai kuɗin banki, idan aka kama banki za su biya gwamnatin jiha duka kuɗaɗen da aka yi wannan satan ta hannu.
Bankuna.
Kaga ya sha bamban da wancan.
Wancan.
Kuma an samu sauƙi. Daga bisani muka ga cewa mun yi ƙoƙari lokacin idan ana kawo albashi a ofishin Accountant General, kowace ministry za ta kawo, kowace wanda ake biya za a kawo. To in an kawo, sai a wai duba, sannan sai a yanki check a ba wannan ministry ta je ta biya. To bayan da za a yi a ce ka iya duba waɗannan abubuwa, mun ƙoƙarin kawo yadda za mu riƙa bincike kowane wata, amma saboda haɗa kai da waɗansu abubuwa babu sauƙi. Ga ya zamanto tilas ne mu tattara bayanan a cikin na'ura na kwamfuta, amma kuma ba mu da izini. To sai dama ta zo lokacin da aka tafi wani yajin aiki, kamar yadda yanzu malaman jami'o'i suke kan yajin aiki. Kuma gwamna UF Ahmed ne a lokacin na soja, ya buƙaci cewa to ya za a yi a biya mutane albashi, ga shi ma'aikata suna yajin aiki, kuma yana son a ƙara albashin nan saboda mutane su ga ƙarin da aka yi. Dama buƙatan cewa shine na ƙari.
Umar Faruk Ahmad kenan?
A'a, Umar Faruk Ahmed, tsohon gwamna na Katsina ba? Eh, haka. So saboda haka muka nemi izinin a sanya albashin a na'ura. To alhamdulillahi, an riga an kawo albashi na baya a irin tsohon yanayi na takarda kawai. Saboda haka muka zauna, aka yi ba dare ba rana, aka shigar da waɗannan, kuma aka yi ƙarin albashi. To abin mamaki shine bayan mun shigar da shi cikin na'ura, muka kuma ƙara albashin kyakkyawan percentage, Sai ya zamanto duk da haka albashin bai wuce tsohon albashi da wani abu ba. Saboda satan da aka shigar da a cikin tsohon tsarin yana da yawa. To saboda haka bayan mun tabbatar da mun shigar da wannan, kuma dama mun riga mun samu tsari na aikawa da ma'aikata banki, to babu wani ɓata lokaci sai aka tura albashin nan ga banki. Kowa ya ji albashinsa ya shiga cikin account ɗin shi. To shagargari sai ga mutane suna dawowa aiki da kansu. Union ba za su iya hana mutane dawowa aiki ba, saboda tsarin ya riga ya tabbatar da, alal misali, a ce da yanzu gwamnati za ta na tarayya za su samu kyakkyawan fahimta, ƙarin da suka ce za su yi mutane, in sun yarda za su biya su, ko da yake akwai matsala na wanda bai yi aiki ba, ba za a ba shi albashi ba. To amma da za su yi na koda na wata ɗaya ne, ƙila waɗansu malaman za su dawo aiki ba tare da union ta ɗora musu ba. To haka dai muka samu kanmu waɗannan kenan. Akwai waɗansu abubuwa da dama da aka samu cin nasara a kansu na magance almundahana ta irin waɗannan tsare-tsaren wanda ya taimaka gaya. Alal misali, idan za a ƙara albashi a lokacin, saboda na riga na shigar da ma'aikata duka na jiha a na'ura, sai an buƙaci na ba da bayani, shin nawa ne gwamnati za ta iya biya, nawa ne ba za ta iya biya ba. Kowa ya san kuɗin shiga na gwamnati ga shi, saboda mun riga mun tsara shi, ga abin da muke samu a daga tarayya, ga abin da muke samu a jiha. Idan ka duba wannan, kowa da ɗan union da ɗan ba ɗan union ba da ma'aikaci, kowa ka nuna masa gaskiyan al'amarin, ya san ba sata za ka je ka kawo ka bashi ba. Idan dai ga iya kuɗin da kake da shi, jiha take da shi, to dole ya san cewa akwai wani aikin da za a yi ba na biyan albashi kaɗai za a yi ba. Ya fi sauƙi a lokacin, saboda lokacin zan shigar in ce to idan ka ƙara kaza, percentage kaza, za a samu rara kaza. In ka ƙara percentage kaza, za a samu rara kaza. In ka ƙara percentage kaza, ba za mu iya ba, sai an ci bashi kenan ma za a iya biyan.
Ana lura da gwargwado da rara.
Da haka. Haka kuma sai mun duba mun ga cewa ƙananan hukumomi su ma idan ka ƙara, dole su ma za su ƙara. To za su iya ɗauka? Idan ba za su iya ɗauka ba, ko idan jiha ta iya, ƙananan hukumomi ba su iya ba, ana nan gidan jiya. Saboda ba za a yiwu a ce ka ƙara ma'aikatan jiha an bar na ƙaramar hukuma ba, saboda albashin babu bambanci. A tsarin da muka ɗauka kenan, muka gudanar da mulkin da kowa zai samu sauƙi, ma'aikata za su san abin da ake ciki, mutanen gari, jiha gaba ɗaya za su san abin da ake ciki.
Wannan ƙarƙashin wani gwamna kenan?
To, na yi aiki da gwamnoni guda kusan huɗu kenan. Na yi aiki da Lawal Jafaru Isa, General Lawal Jafaru Isa, da shi na fara, shi ya bani muƙamin. Na yi da Hamid Ali, Colonel Hamid Ali, shi ya zo ya ansa daga hannun shi. Na yi da UF Ahmed, shi na ƙarshe a cikin tsarin jerin gwano na sojoji. Sannan na zo na yi shekara kusan 8 da Ahmed Mohammed Makarfi. So wannan duka tsarin akwai waɗansu wanda suka shafa aka riƙa yin aikin tare. Kamar alal misali, lokacin na fara aikin nan, muna tare da shi kanshi Ahmed Mohammed Makarfin, shi yana kwamishina ne, ni ina accountant general. Saboda akwai kyakkyawan fahimta a tsakaninmu a kan aikin, saboda tun makaranta mun san yadda abubuwa, asali ma dai shi ya nuna cewa bukatan cewa ga wanda yake ganin cewa zai iya wannan aiki, shi ya ba da shawaran a ɗauke ni a lokacin, wanda yana kwamishina a lokacin, kuma shi Lawal Jafaru Isa.
To, za mu iya kwatanta cewa shigowanka siyasa daga lokacin shi Ahmad Makarfi ɗin ne?
Eh, ai lokacin shi aka fara dama, saboda su ne ɗiban farko. Su ne 1999 ya zama gwamna na farko kenan. Kuma 2003 ya samu zaɓe na kashi na biyu. Saboda haka lokacin da aka ga cewa ya samu kashi na biyu, shine kamar da faɗi, aka gayyace ni akan cewa saboda sanin makaman aikin da kuma yadda jihar take da kuma irin abubuwan da gudunmuwan da muka ba da, Jiha ɗin zai zamanto wani abu ne mai mahimmanci a ɗora daga nan.
To a siyasance dai ya nuna shi Ahmad Makarfi har yanzu bai bar PDP ba.
Haka.
Amma kai gashi ka canja jam'iyyu kusan guda biyu ko uku.
Eh, haka ne.
To ya aka yi haka?
Siyasa ta gaji haka. Abin da ke tsakaninku da wani na zumunci ko na abokantaka ko na harkan kasuwanci ko business daban-daban ba dole ne ya zamanto ya tafi bai ɗaya da kuma batu na siyasa ba. Matuƙa lokacin da na shiga na farko, na shiga jam'iyyar da yake ciki ne saboda buƙatan da ke da kwai da kuma fahimtar da ke da kwai. Mun ba da gudunmuwa duk da ba mu siyasa ɗin kuma na aiki, mun ba da gudunmuwa ta yanda zai zama.
Wace siyasa kenan? Wace jam'iyya?
Ta jam'iyyar PDP ɗin. So lokacin da na fara ɗin ciki muka shiga, kuma lokacin ma ai ba wata jam'iyya a jihar Kaduna wanda za a ce gata ta yi ƙarfi banda ita jam'iyyar PDP ɗin. Saboda haka mun shiga ciki. Amma lokacin da muka zo zaɓe ɗin, to an samu bambanci na wanda shi yake mara ma baya da ni kaina. Ba ni ya goya ma baya ba, ya tallafa ma wani ne daban wanda ya zamanto shi ne ya samu nasara. Wato ya zamanto daga bisani ya zamanto mataimakin shugaban ƙasa, wato Namadi Sambo. To amma ba matsala ba kenan, ba rashin taimakawan ba ne. A'a, mun ga jam'iyya ta yi waɗansu abubuwa ne wanda bai dace ba. Wanda idan da za a bar mutane su yi abin da suka yi hukunci, in suka zaɓi wanda suke so, dole ne kai ma ka yadda da hukunci na al'umma. To da muka ga ba mu samu wannan ba, shi yasa muka bar jam'iyyar PDP ɗin.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin. Na koma na assasa, ni na assasa jam'iyyar CPC ta adawa a lokacin a jihar Kaduna, kuma ta ƙarfafa da waɗansu dalilai daban-daban.
Ka assasa ta kamar yaya?
Saboda mu muka kafa ta a lokacin. Janar Buhari shi ne ya yi rijista, suka samu rijista da waɗansu, amma a lokacin bata shigo jihar Kaduna ba. Shi kanshi bai nuna kanshi a cikin jam'iyyar ba tukuna. Aka gayyace ni, ina NETI lokacin muka zo muka fara tsare-tsare yanda jam'iyyar za ta samu karɓuwa to a jiha, kuma alhamdulillahi sai ta samu kyakkyawan karɓuwa. An koka cewa muna ɓata lokacinmu ne saboda cikin ƙarancin lokaci bayan da za a ce jam'iyyar ta samu karɓuwa har a zo a ce ta shiga zaɓe na gaba.
Ita CPC.
Ita CPC kenan. To amma alhamdulillahi Allah ya albarkace ta, sai ta yi rawan da ta fi kowace jam'iyya. Saboda ba wata jam'iyya da ta samu irin wannan karɓuwa kaman guguwa ya ɗauki kowa ya bi kamar wannan jam'iyya ɗin. Har yanzu ba mu ga wata jam'iyya da ta samu wannan tsarin ba.
To amma ya aka yi ka bar CPC?
Ba mu bar CPC ba, sai dai mai a CPC an yi gamayya ta koma ta haɗe ta zama APC. To lokacin da aka yi gamayya ta haɗe ta zama APC, abin da ya faru a can a jam'iyya ta PDP sai ga shi yana so ya wuce wannan a jam'iyyar APC. Saboda me? To lokacin da muka shiga jam'iyyar CPC, mun yi ƙoƙarin mu duk abin da za mu yi ne na daidaita sahu, sanya mutane akan tubba na ƙa'ida, na yanda mutane za su samu tun daga yanda ake tsare-tsare na fitar da gwani wanda zai takara, yanda za a tabbatar da cewa an fitar da mutane na gari ba tare da an yi waɗansu almundahana na ƙazanta ba. Abin da muka yi ƙoƙarin mu yi kenan. Babu fin ƙarfi, babu waɗansu abubuwa na yi amfani da kuɗi da waɗansu abubuwa. Alal misali, sai ya zamanto cewa lokacin da za a fitar da gwani, duk wani ɗan jam'iyya a mataki na mazaɓu, ward ward, nan ake fidda kowa, za a yi layi ATK. Ba magana ne na cewa a zo a samu delegate waɗansu wanda za a saye su, a zo a mai kuɗi shine zai yi, ko kuma a tsoratar da su.
Ta wani hanya ba. A'a, ba haka abin ya gudana ba. A lokacin mutane ke layi su fitar da wanda suka ga ya kamata ya takara a kowane mataki. To kaga an yi ƙoƙarin a kawo wani tsari wanda mutane suna da hukunci da za su aiwatar na kansu Wajen zaɓen wanda suke so, wanda za su tallata, za su kawo ma al'umma su zaɓa a zaɓe na duk gari.
wajen zaɓen wanda suke so.
To yanzu sai ya zamanto cewa bayan da muka koma jam'iyyar, aka gamayya na jam'iyyu daban, waɗansu jam'iyyu an muka haɗa da jam'iyyar ACN, muka haɗa da jam'iyyar PDP tawariya, muka haɗa da jam'iyyar ANPP na wanda Buhari ya baro, wanda ya kafin ya aka haɗa da wani ɓangare na jam'iyyar APGA, wanda su Okorocha da suka shigo. Su kaga waɗannan sai suka zo, ko da yake ba waɗansu jam'iyyu da suke da wani ƙarfi a waɗansu jihohi daban-daban, inda wannan take da ƙarfi, wancan ba ta da ƙarfi, shi yasa aka samu gamayya mai ƙarfi, saboda waɗannan sun kawo ƙarfinsu, wannan sun kawo ƙarfinsu, inda duk suke da ƙarfi aka haɗa.
Jam'iyyu huɗu.
Aka jam'iyyu aƙalla huɗu. So kaga an samu wani, amma me lokacin da aka zo fidda gwani, ba shi aka ba a bi wancan tsarin da muka yi ba, ba aka yi na farko ba, sai aka canza, aka koma dai na delegate wanda su za su fitar da gwani, wanda tun lokacin aka fara fidda waɗansu hanyoyi na almundahana. To ba wannan ta sa muka fita ba daga nan ma, sai da aka samu aka ci gwamnati, muka ga cewa abubuwan da ake wa mutane, musamman a jihar Kaduna, ba su dace ba. Muka ga cewa abin da za mu iya yi, mu ba da shawara. Mun ba da shawarwari, mun ba da shawarwari ta inda muke ganin cewa za a saurare mu, ba a ma sauraron mu, ba a ma ba mu ko da a ce ko a gan mu a ce mu ji ta ya za a yi. To tunaninmu dama na al'umma ne, ba wai tunaninmu na kanmu ba ne. Saboda haka mun saba da adawa ne, ba wai mun saba ne da gwamnati da za mu ce Mun ci wani abu ba, ko za mu muna jiran a ba mu wani abu ba.
Take ci ba.
A saboda haka sai muka tattara kayan muka fita daga shi da muka koma jam'iyyar SDP a lokacin.
daga SDP. To kafin mu ci gaba da magana kan jami'ar SDP, masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ku, za mu je mu ɗan tsahirta na hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba.
Sunana Salisu Umar Salinga daga UN Rescue Service. A madadin Global President ɗinmu Steve Midalla, muna kira da al'umman Najeriya da mu zauna lafiya. Kada mu bari wani bambanci na addini ko na ƙabila ko wani abu ya tada mana da hankali har mu samu rikici a Najeriya, musamman ma a yanzu da ainihin ake ƙoƙarin shirin gabatar da zaɓuɓɓuka. Kar mu bari wani ko wasu ƙungiya ko addini ko ƙabila ya kawo rarrabuwan kan al'umma. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma kuma guda ɗaya. Idan ka bari aka yaudare ka, idan kuka bari aka yaudare ku har kuka tada husuma, aka samu rashin zaman lafiya a Najeriya, to ina tabbatar muku ba za ka samu damar gudanar da addininka yadda kake so ba. Idan kai musulmi ne, kana gani kirikiri ba za ka iya zuwa Juma'a ranar Juma'a ba. Haka kazalika idan kai Kirista ne, ba za ka iya zuwa sujada ranar Lahadi ba. To kar mu bari wani abu ya tada mana da hankali. Komi a Najeriya da ka gani, haka Allah ya so ya gan mu, addinai mabambanta, ƙabilu daban-daban. Saboda haka mu zauna lafiya. Kuma ina ba ku shawara ku ci gaba da kallon Ƙausan TV saboda daɗaɗɗen shirye-shiryensu masu ilmantarwa, masu faɗakarwa da kuma ainihin nishaɗantarwa, domin Ƙausan TV madubin zamani ne.
Ƙausan TV, madubin zamani, tasha ce ta zamani mai tafiya da zamani domin 'yan zamani. Ga kayan aiki na zamani, shirye-shiryenmu cikin salo na zamani. Shi yasa muke kiranta madubin zamani. Tare da ni Umar M. Sharif, mu kasance da Ƙausan TV a koda yaushe domin tafiya a zamanance a kowane fanni na rayuwa.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa bayan hutun rabin lokaci. Kada ku manta, muna nan tare da shahararren ɗan siyasa nan wanda ya tsaya takarar gwamna ba karo farko ba, wato Haruna Sa'idu Kajuru, wato AG kenan. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Barka da dawowa, Alhaji.
Barkamu da.
Mun ji ka rabu da CPC kuma ka dawo SDP, kuma mun ji dalilin da ya sa ka rabu da CPC din ka dawo SDP, ko kuma wannan jam'iyyar da muke ciki ne yanzu.
Ta PDP.
Ta APC.
APC. Na'am, haka. To, na bayyana dalilan da suka sa muka yi haka ɗin. Bisa jagoranci muke aiki, to wanda muke tare da su sun nuna bukatan haka saboda abubuwan da ake gani ba za ta haifar da ɗa mai ido.
Ido.
Saboda haka muka koma jam'iyyar SDP.
Daga APC kenan.
Daga APC. To, SDP mun yi ƙoƙarin abin da za mu yi mutane su fahimta, mutanen jihar Kaduna musamman, a fahimci meye tunanin siyasa, menene siyasa ya kamata a ce ana yi a cikinta, meye ya kamata al'umma su samu na shugabanci don siyasa ko ta hanyar siyasa. To, mutane abin da suke tunani, gurɓataccen siyasan ta riga ta fara ƙazantuwa fiye da yadda kake zato. Kowa tunanin shi me zai samu.
Kuɗi kenan.
Kuɗi, daga shugabannin jam'iyya zuwa ga wanda haƙƙinsu ne su zaɓi ɗan takara ya zamanto shugaba nasu, zuwa ga wanda shi kallo ne ma baya shi da abin da zai yi a ciki, zai zo ya alal misali wannan mutanen na ƙarshe wanda nake cewa 'yan kallo ne, ba su da katin zaɓe, ba su a cikin jam'iyyu, ba su a komai, amma kowane taro na wata jam'iyya suna nan don a ba su kuɗi. Kuma suna waɗannan abubuwan ne yadda ka san kaman wani wajibi ne, dole ka ba su kuɗi ko kuma su lalata al'amura. To kaga gurɓacewa ya kai inda ya kai. To amma matsalar shi ne mutanen da ya kamata su wayar da mutane kai na su fahimci cewa menene illa na zaɓen wanda bai dace ba. Kowa ya san wanda ya kamata ya shugabanci, ko cikin addinanmu ko cikin ɗabi'unmu ko cikin an san cewa wanda ya kamata ya jagoranci al'umma ya kamata yana da waɗansu ababai wanda za a iya cewa in aka ba shugabanci za a samu waɗansu biyan buƙatu. Alal misali, ya kamata a ce yana da ƙwarewa, wato yana da sani na akan al'amarin, yana da kuma a cikin wannan ɗin za a samu irin wani lau'i na sanin makaman aiki kenan. Na biyu, a ce kuma yana da gaskiya da riƙon amana, wato halayen shi masu kyau ne. Na uku, a ce an san cewa idan aka ba shi wani muƙamin zai iya ba da gudunmuwa na ci gaban al'umma wanda zai iya kawo sauyi na tashi daga ƙazantan yanayi zuwa ga kyakkyawan yanayi. Sannan ya kamata a ce yana da wani jajircewa wanda zai iya yin hukunci ga duk wanda ya dace a yi hukunci, babu son zuciya, babu kuma tsoro, babu wani waɗansu ganin cewa wane ya tilasta a yi abin da ba daidai ba. Saboda haka mu dole mu yi saboda wane ya kawo mu da sauransu. Sannan a ce mutum irin bayansa zai iya cewa akwai wani abu da ya dogara ga shi, wato ƙila zai iya akwai wani tsoro da yake da cikin zuciyarsa, wadda ko da na addini ne ko na Mafaɗa wanda za su san cewa za su tsawata masa cewa bai yi daidai ba. Yana da waɗannan, to waɗannan abubuwa kamar guda biyar su ya kamata a ce kowane shugaba yana. To sai aka ture waɗannan abubuwan, sai ana duba cewa ai wancan jam'iyya ita za ta iya ba da kuɗi, ita take da ƙarfi, ita take da masu kuɗi, ita za ta ba mu kuɗi. Saboda haka duk kai da ka fito kana ƙoƙarin ka nuna mutane abubuwan da waɗansu ya kamata su fahimta, sun kasa fahimta. To sai muka ga cewa bisa ga waɗannan dalilan canji ba zai yiwu a ga watan mutanen ba. A yanzu ba su fahimci inda aka nufa ba. Mutane ba jihar Kaduna kaɗai ba, kusan jihohin gaba ɗaya. Kuma sai aka koma cewa siyasan ta koma daga wannan jam'iyyar sai wancan jam'iyyar. To sai ya sa tunanin da muka yadda muka ansa kiran cewa eh, mu dawo jam'iyyar PDP bisa ga wannan. Kuma akwai gayyatan da waɗansu abubuwa ba za mu iya faɗi a nan ba, aka faɗi wasu dalilai wanda muka ga cewa eh, dalilan nan su ma suna da mahimmanci ƙwarai. Muka yarda muka bar jam'iyyar SDP ɗin muka koma jam'iyyar PDP.
Karo na biyu.
Karo na biyu.
To ana ɗan zargin cewa a SDP kamar tsuke bakin aljihu ne kuka yi yasa jama'a suka ki shiga, ba wai ba su fahimci tafiyanku ba ne.
To ai maganar da na yake kenan. Ai ba tsuke bakin aljihu, maganan ba zai yi ba, kuɗi suke nema. Kuma ba na jin ni dai ba mai kuɗi ne zan ce na iya ba mutane kuɗin da zai kashe musu kishi ba. Kuma kowaye ma ko ɗan tata ko Dangote, ba wanda zai iya ce ya ba mutane kuɗin da zai iya kashe musu. Mutane ne kawai tunani ya zamanto zuciya ta ƙeƙashe. Amma alal misali wani ma bai taɓa ganin ɗan siyasa ba, amma za a ce wai yana da kuɗi. Ba za ka taɓa haɗuwa da shi ba. To ta ina zai ganka ya ba kuɗin? Amma kana ganin cewa so me ya shafe ka da kuɗin shi? To wannan shi ne gurɓacewa, ba wai mun ta tsunke bakin alhaji aljihu ba ne. A eh, ko in an ce mun tsunke ne, to ta ina za kuɗin za su fito? Al misali, a duba jihar nan akwai ƙananan hukumomi guda 23. Ka ɗauki ƙaramin hukuma guda ɗaya tak. Ka duba, ka ɗauki ƙaramin hukumar Igabi daga cikin 23. Ita ma ka manta da tana da mazaɓu-mazaɓu, wato ward ward guda 12. Ka manta da guda 11, ka da ɗauki guda ɗaya kaɗai. Wannan a ce ka ɗauki Rigasa. To idan ka zo Rigasa, mazaɓa ce guda ɗaya tak. To faɗa mani yadda za ka kashe musu kishi na ba su kuɗi. Kuɗin mai wa za ka ba, wa za ka hana? Amma saboda tauyewan basira, tauyewan rashin amin fahimta, zai sa mutane su fara tunanin wane ya da kuɗi, to ina kuɗin zai kashe ma wani kishi? Ko wane yana ba da kuɗi, to nawa kai baka? Ko wane yana da kaza. Amma abin da ya kamata ka duba na shugabanci wanda shi zai shafe ka, sai ka manta. Shin wane ɗin nan zai iya jagorantanka a shugabanci ba tare da ka samu naƙasa ba? Me tunanin shi akan shugabanci? Ta ya zai gudanar da shi? Zai iya isan maka da abin da ya kamata ya san maka? Kowa ya yi shugaba, ba wai ko na addini. Ai haƙƙin da ke kan shugabanci shine a ga yanda mutane za su samu kyakkyawan yanayi wanda za su iya neman arziki, kuma gwamnati, hukuma ta tilasta musu su cire haƙƙin da yake ba nasu ba su ba da na zakka ne. To kamar gwamnatin na yanzu ba na musulunci ba ne, to na mutane su ba da haraji, kuma su tabbatar da cewa sun kira ba ma kamar yanzu a addinance ai sauƙin ma da ke da kwai ya fi a abin, saboda ba za ka ma gwamnati Bore ba. Amma waɗannan yanzu mutane a siyasance kullum suna iya buɗe baki su ce shugabansu baka mana kaza ba, baka mana kaza ba, baka mana kaza ba. Yanzu waɗannan abubuwan su ne ya kamata a ce ta ya za ka san cewa shugaban nan zai iya abin da ya dace? In bai yi ba, shin idan ka faɗi mishi zai saurara? In bai saurara ba, wani irin hukunci aka baka wanda za ka iya yi? Na farko akwai tsari na zaɓen gaba wanda za ku iya tsige shi ko ku canza shi ku kawo wani. Ko kuma banda wannan ma kuna iya sa wakilanku na gidan wakilai su cire muku shi.
Bayan shekara 4
An ba da wannan abin nan wanda yake ya kamata a samu sauƙin gudanarwa, cewa wannan za mu iya duba cewa tsakanin wani da wani da wani da wani, waye ne ya fi dacewa mu zaɓa. Kai kanka haƙƙinka shine ka tallata shi ga al'umma, ya san ka bai san ka ba, wani sauke nauyi ne da ke kanka cewa ka nuna wa mutane na kusa da kai cewa wani ɗin nan shi ya kamata mu yi, saboda me? Muna kyauta zato cewa shi idan ya samu nasara za mu samu sauƙi a ƙasar nan ko a jihar nan ko a yankin nan ko kuma a kowane
mazaɓa ɗin.
Mazaɓa.
Alhaji, baka ganin wannan tunani na rashin fitar da kuɗi ɗin shi ya kawo koma baya a takarar da ka tsaya na neman gwamna a jam'iyyar PDP ɗin a na wannan karan?
Eh, a'a. Akwai waɗansu abubuwan da ko kana da shi ƙila ba za ka yi ba, ko kuma akwai gazawa. Na farko kenan. Kamar yadda na sani, kuka sani, kowa ya sani cewa Haruna Sa'id ba ya saci kuɗin kowa ba ne. Aikin da ya yi shine hana ɓarayi sata. Kuma ina buga ƙirji ina gode ma Allah cewa na yi ƙoƙari na iya ƙoƙari na duk inda na samu kaina daga jami'a, mun yi ƙoƙarin mu hana malamai tursasa ma ɗalibai na su saida ma ɗalibai hand out ne ko wani ƙasidu ne ko wani abu don su nemi kuɗi. Kuma mu ɗinnan malaman jami'a mu ke cewa kada gwamnatin tarayya ta sama ɗalibai kuɗin makaranta saboda ba za su iya biya ba, ƙasar nan babu kuɗi, malamai mutane ba su, iyaye ba su da kuɗi, amma kuma malamai suna zuwa suna saida ma ɗalibai. Ta ina ɗaliban za su samu kuɗi? Muka yi ƙoƙarin mu hana wannan.
Lokacin kana malamin jami'a.
Malamin jami'a. Saboda haka ba yau muka fara ba. Lokacin da zo samu kaina a jihar Kaduna, na ba da abubuwa misalai da dama wanda na yi ƙoƙari na kawo canje-canje na hana mutane su yi sata. Ashe in na hana wani sata, ta ina zan yi satan ne? Na wannan. Saboda haka ban samu kaina a cikin barayi ba, kuma ban yi satan ba. Saboda haka ba ni da kuɗin da zan kwashe in ce na sayi mutane. Kuma wannan ya koma ne ana rigegeniya, wannan zai ba da dubu kaza, wannan zai ba da dubu kaza. A sani na, abin da ya fi dacewa shine, kuma na yi daidai gwargwado, shine bai kamata na farko a ce zaɓen fidda gwani an ɗauko mutane an ce su zo wani wuri, dukansu daga Sanga, Gwantu ne, ina ne, daga Makarfi, daga Fala ƙasan Ikara, daga ina ne, Kutemeshi, ƙasan Birnin Gwari, duka waɗannan mutanen a ce su zo Kaduna. Amma ba wanda ya ba su kuɗin mota, ba wanda ya ba su kuɗin abinci, ba wanda ya ba su kuɗin wajen kwana, ba wanda ya ce musu ga yadda za ku gudanar da rayuwanku a jam'iyyance. To ashe idan muna da abin da za mu iya yi na tallafa ma mutanen nan daidai gwargwado, to sai mu yi. Tunanina a ce an haɗa mutanen da suke takara, a ce sun ba jam'iyya kuɗin da za ta ba mutanen su zo, to ba tunanin ita kanta jam'iyyar ba kenan. Tunanin ta ga cewa wane ne zai iya biya kowace jam'iyya abin da suke yi kenan, waye zai iya harkan shi ya riga abin da. To amma ni abin da ga ya dace in yi shine In kwatanta menene za ka ba kowa wanda zai kashe masa wannan, saboda kowa ya zo sai ya kwana akalla kwana ɗaya. To nawa za ka ba mutum wanda zai shiga mota ko su ɗauko mota a ƙungiyance su zo su samu wajen da za su kwana, su ci abinci, su kuma koma? To abin da na yi kenan. Saboda haka maganan na tsunke a jihuna ba ta taso ba. Abin da zan iya yi na biyan wannan bukatan, ba wanda ban ba da a bashi ba. In bai kai gare shi ba, to tsakanin wanda suke an saɗin ne su ba da ba su ba da ba.
Amma an yi ƙoƙarin da ya
Amma an yi wannan ƙoƙarin, an ba da, kowa na bashi. Saboda haka bana maganan cewa ba za a ba kowa komai ba, saboda in dai kana buƙatar ya kasance ɗin, to ya kamata ya zo ɗin. Amma menene a ce in wani ya ba da 250,000, ni zan ba da 300,000? To nan ne aka shiga cikin rigegeniyan na hauka wanda bai dace ba. Da gani nan ana sayan mutane ne, ana sayan tunaninsu, ana sayan hankalinsu, ana neman yadda za a yi su yi abin da ba daidai ba, ko kuma a tilasta musu. Duk waɗannan su ne muka ce bai dace ba. Amma mu tunaninmu cewa shine kowa ya tsaya a mazaɓarsa, ya yi layi, ya fitar da gwani wanda yake so ya zaɓa. Wannan shine mafi a'ala. To duk waɗannan da shi za a yi, to wanda ke da kuɗin, komin kuɗinsa, ba zai kwashe ce ya tura wai a je a bar mutane a gidajensu ba. Da zai yi wahala. Zai iya yiwuwa tunda mutane suna da kuɗin da za su iya yin waɗannan abubuwan wani idan suka tsara suna so
suna so su yi haka. To jama'a masu kallon mu, kada ku yi nisa, insha Allah za mu dan huta na ɗan gajeren lokaci, mu dawo mu ɗora tare da bakon mu. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa bayan dan hutun gajeren lokaci da muka tafi. Kada ku manta, muna nan tare ne da tsohon akanta general na jihar Kaduna, wato Haruna Sa'id Kajuru. Alhaji, barka da dawowa.
Barkamu da.
To muna magana akan waɗannan matakai da kuma takara da ka tsaya, amma da Allah ya sa ka samu gwamnan jihar Kaduna a waɗannan takarkaru da ka tsaya, me kake tunanin za ka yi ma al'umma?
To lokuta daban-daban ne na tsaya takara. Na samu tiket sau ɗaya, a sau biyu a jam'iyyar CPC, wanda lokacin ya sha wanda da yanzu. Na samu a SDP, wanda shi ma za a ce ya sha daban da yanzu. Waɗannan su ne na samu wa kaina a takara kai tsaye. To ya abubuwan da za ka yi suna danganta da lokaci ne, amma abu ɗaya wanda kowane lokaci za ka yi shi shine yi mutane adalci. Ka yi ƙoƙarin yin adalci, kuma adalci ɗin nan shine ka duba mutane daidai gwargwado, ka yi abin da ya dace kai musu. Menene haƙƙin da aka ɗora maka na shugabantansu, ka sauke shi. To wannan shine makasudi na farko wanda za ka yi ƙoƙarin yi. To amma a yanzu, alal misali, idan da a ce Allah ya sa dole zai shiga yanzu, abin da ya kamata ya ƙara duba bayan ya duba wannan shine ya ga mutane me zai tallafa musu ta yanda za su samu sauƙi na rayuwar nan. Ba za ka tallafa ma kowa ba, amma za ka tallafa ta yanda mutane ta fanni daban-daban za su samu sauƙi. Ta kiwon lafiya ne, ta ya za ka yi? Alal misali, da zan samu kaina a shugabanci a yanzu, akwai mutane da ba su iya zuwa asibiti ma sam-sam. To da za mu yi wani tsari na isa ga mutane a inda suke, ko da a kasuwanni ne, ko wani ƙaramar hukuma, a ce ga inda ya dace yau a kasance a asibitin a je ka dawo, a je ka dawo. Wato alal misali, kamar za ka ɗauki mota da dokta da ma'aikatan asibiti a je wani inda ya dace, mutane a riƙa ganin su da sauƙi, saboda biyan kuɗin mota ma na zuwa asibiti yanzu a fita ne ga waɗansu, waɗansu kuma ba ma. Kaga ya kamata a ce mutane sun samu sauƙi na yadda za su gudanar da nomansu don inganta abin da suke nomawa ya bunƙasa.
Duka-duka jama'a, nan za mu dakata, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu da wani bako na musamman da za mu tattauna kan al'amuran da suka shafi siyasa ɗin.